Komai abin da zai faru daga Allah ne yake. Kuma kwanan nan mun sha magana cewa mutanen mu sojoji suna kokari. Amma har yanzu abin da muke kira shine a taro mu samu haɗin kai da kasan Chad da kasan Cameroon da mutanen kasan waje. Dole ne in ba mu samu lafiya dajin ba, garin ba zai taba zama lafiya ba. Yunwa zai faru da robbery da wayan abubuwa zai faru. Don saboda haka mun ba hakuri a mutanen nan, gwamnati insha Allah zai dauki mataki da za mu samu sulhu a wannan abun, kuma ba mu zanna ba. Gwamnatin tarayya mu roke su su taimaka su sa yaranmu a soja. Ba sa a soja ba, a bar su a cikin garinmu kuma a Borno. A sa police, a sa civil defense. Akwai abin da ana cewa civil defense a gurin rangers. Za su iya su kula da manoma in suna noma a cikin gonakinsu. Su ma muna bukata federal government ya taimake su. Ba haka, alal hakika mu abin da muka gani kullum muna magana. Ba wani kasan da ta taba nasara yaki banda haɗin gwiwa da wayansu kasashe. Akwai kasan Chad, akwai kasan Cameroon da makamantansu. Ya kamata Najeriya ta nemi haɗin kai tun daga yanzu. Mu nemi sulhu abin da muke nema. Don saboda har yanzu yaran nan suna nan tafkin Chadi, suna nan Sambisa Game Reserve, suna nan Mandara Hill, wajen su kwashe bai wannan akwai taya wuda taya Game Reserve suna nan. To in mun rike gida garin nan, dole mutane su ce su nemi abinci. Mutum dubu da miliyan 6 ba abinci ba kyau, ina zai yi? Don saboda haka muna neman taimakon federal government. Mun san suna kokarin su, kuma bisa billah kowa ya san cewa wannan abin daban da ko da ya muke da ba mu samu haka ba, da mutum ba zai sai haka nan ba. Amma har yanzu muna neman taimako na gwamnati da kayan aiki da makamantansu don saboda mutane mu samu zaman lafiya. They were even slaughtered while they were working in their farmlands. Our people are in very difficult conditions. They are in two extreme conditions. On one side, if they stay at home, they may be killed by hunger and starvation. They cannot go out to their farmlands because they should be killed by the insurgents. So they have to choose between the devil and the deep blue sea. It's very sad. Indeed, it's very sad. So we are still appealing to the federal government to ensure recruitment of our boys, the recruitment of our indigents into the Nigerian army, which is very important. Again, we need our civilian JTF and hunters to be recruited into the Civil Defense Corps so that they can be formed part of the Agro Rangers with a view to protecting the population. One most important thing is that this war, for us to succeed in this war, the support of other countries is very essential, especially our neighboring countries. The Republic of Cameroon, the Republic of Chad, and Niger, and that of Nigeria has to form a coalition to defeat the insurgents, especially within the shores of the Lake Chad and the Sambisa Reserve, as well as in the Mandara Hill. While appreciating the support of the Nigerian military, Mr. President should listen to the call of our people to ensure formation of a coalition for us to defeat the insurgents. Inshallah, after a few days, we shall re-strategize and ensure domination, entire domination of this area.
The Zabarmari Gongulong Koshebe axis. We shall ensure recruitment of more Civilian JTF, more hunters, so that our people will take the fight to all the nook and crannies of this area. We can provide them with some certain logistics, while we can still appeal to the Nigerian military as well as the Nigerian Air Force to strengthen their support with a view to defeating them.
Yin komai da sunan addinin nan sai zaɓe. Ka je ka duba ka gani mana. Ka je ka duba mana. Kana tsammanin da coci aka je aka ɗebi mutane a coci ranar Lahadi, kana tsammanin da yanzu duk jaridun ƙasar nan in ka buɗe ba sai an kusan shekara kullum sai ka gani a jarida. Haka ne ko ba haka ba? An dinga magana kenan, an dinga rubutu kenan, kai duk duniya sai an yi maganan nan. CNN sai ta yi maganan nan. Shugaban Amerika wallahi sai ya yi magana ya ce ana kashe Kiristoci. Amma mu fa mun compromising ranmu ya zama shine abin banza, abin da duk duniya ba mai wasa da shi sai mahaukaci. Ba mai wasa da ransa sai mahaukaci. Duk duniya ba za ka sami mai wasa da ransa ba sai mahaukaci. Amma mu mun mai da ranmu banza akan ƙuri'ar kujerar da ba ta da wani amfani a wajenmu. Ka gaya min me amfanin wannan kujerar a wajenmu. Gaya min abin da ta tsinana mana. Ana kashe mu kaman kiyashi, an mayar da mu bayan bayan baya a duniya. Mun koma kafin mulkin mallaka lokacin da ake cinikin bayi, yanzu haka ake cinikin 'yan arewa. A kama ka a bautar da kai a ce wai an sa ma farashi sai ka biya sannan ka sami 'yanci. Mun zama bayi a ƙasanmu, kuma wai ba wanda zai yi magana. Wani wai malamin nan a Abuja yake faɗan wannan abu? To in je ƙauye? Kar in faɗa a Abuja sai in je ƙauyen faɗa? Ai maganar gaskiya guda ɗaya ce. Wallahi ni idan za a ɗauki raina a ce wannan abin ya ƙare, raina ne farashin a daina sayar da 'yan arewa, a daina kashe 'yan arewa, wallahi na yadda a ɗauka a zauna lafiya. Abin ya mana yawa wallahi, kuma na sha faɗa, wallahi ba zan daina faɗa ba. Ba wani uzuri da za mu bayar. Duk mai ba da uzuri a cikinmu munafiki ne. Ai an yi lokacin da kuke cewa in aka ce Allah ya zaɓa mana alheri munafunci ne. To yanzu kuma menene matsayar cewa ana kashe mutanen da suka zaɓi gwamnati ba kwa yin magana? Me matsayar wannan? Shi kuma menene? Kun kasa wakiltan Allah, ku ce Allah baya son zubar da jini. Kun kasa wakiltan constitution ɗin Najeriya, ku ce constitution ɗin Najeriya ya ce aikin gwamnati tsare ran bayin Allah. Kun kasa wakiltan talakawan da suka zaɓe ku, ku ce a daina kashe su, a daina to wa kuke wakilta ne wai? Aljihunku, kawunanku, ko kunya ba kwa ji? Nawa ake ba ku ne? Wani daga cikin jibga-jibgan ƙasar nan ya taɓa faɗa a cikin wani babban taron malamai, ya ce wai don Allah cikin ku malaman nan akwai mai jirgin sama nashi kuwa? An tara manyan malamai ne ba, manyan limamai, aka ce wai a cikin ku akwai mai jirgin sama nashi kuwa? Na ce ai ashe sun sani. Ya ce to wa'anda ba ku ba, masu jirgin sama a cikinsu ba za su kirgu ba cikin sauƙi. Masu private aircraft nasu a cikin limaman fastoci ba za su kirgu ba. To kai malamin musulunci me ka samu a siyasar Najeriya har da ta kai ga za ka zauna ba za ka iya magana a kan ana kashe 'yan uwanka ba? Me ka samu ma tukun na duniyar?
Me ka samu? Nawa ka samu a ciki? 'Yar mota ko ɗan gida ko ku 'yan daloli ko ku babban riga, menene ya kai ran 'yan uwanka? Shi nake tambaya kawai. Allah ya sa mu dace.